To wannan magana ta sa aka zo aka ya ƙara abin nisa. Wasu na ganin hoyi Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa leta, ko kuma mai aka ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma IG, su ce ya kamata wannan abin a yi duk yadda za a yi. In ma shawara ce ya bayar, tun da tsohon mataimakin shugaban kasa ne. Amma ya je magana a media, daga wannan magana tashi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka sake ganin inda take. Wannan cuta ce. Atiku Abubakar ya je magana a media, ya ce ya kamata 'yan ta'adda su saki maman Rarara. Daga wannan magana da ya wasu manyan 'yan ta'addan suka zo suka sare ta a hannun na yaran. Sai da muka ƙara kwana wajen 11 sannan muka samu mama. Kaga wannan cutar da ni yayi, wasu suna ganin kamar ya burge ni ne, ko shi ya yi dan popularity ne, ko dan yayi kaza, saboda mutane followers din shi yawanci sun yada abin. To wannan magana ta sa aka zo aka ya ƙara abin nisa. Wasu suna ganin hoyi Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa leta, ko kuma mai aka ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma IG, su ce ya kamata wannan abin a yi duk yadda za a yi. In ma shawara ce ya bayar, tun da tsohon mataimakin shugaban kasa ne. Amma ya je magana a media, daga wannan magana tashi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka sake ganin inda take. Wannan cuta ce ko taimako ne? Ya kamata mu gane, ku kuke promoting din yan ta'adda, ku kuke promoting din su. Content creator namu, me aka ce, wasu daga cikin ku, dan ba zan ce gaba ɗaya ba, kawai sun koma matsalar tsaro ce, me aka ce, neman follow din su, saboda za a ma comment, za a ma liking. Ku daina yaudaran masoyanku da cewa kuna yi dan Allah, kuna yi dan Najeriya, kuma ƙarya kuke yi. Kuna yi ne dan a muku liking, dan a muku comment. Allah ya tsare ni da in yaudari masoyana in ce wai ina yin wannan abun wai dan su, dan Allah, kuma ni ba dan su nake ba, ni ba haka nake yi ba. Ni ina yin wannan abun, duk abin da ya zama gaskiya a gurin mabiyina shi zan gaya masa. Ra'ayina ra'ayina ne, ra'ayinka ra'ayinka ne. Haka siyasa muke yi. Mun zauna a nan gurin kowa da kowa an ce kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Amma tsaro babu siyasa a ciki, mu cire siyasa. Ku ne matsalar mu a Najeriya yanzu, ku ke mai da ƙasa baya, ku ke mai da jami'an tsaro baya, saboda ku ke promoting yan ta'adda. Idan kun daina promoting ɗinsu, jami'an tsaro za su samu dama su da kama su. In kuma kuna promoting, suna ƙara ƙarfi ne, kaso tana ƙara tashi. Wannan abin ne ya faru da ni, na riga na gaya muku. Babu wanda ya ce kar ka je kai ra'ayinka a siyasa, amma dai kar ka mai da mai aka ce harkar tsaro siyasa. Yanzu mutane kawai kowa in ya ci abinci ya shiga ɗaki ya kunna fanka, kawai sai ka ji ni ba na yi, ni ba na yi. Daman wa ya ce ka yi? Wa ya sa ka? Wa ya ce ka yi wani ko ka kai wani? Kai ka isa ka ce dole wani sai abin da kake so? Ba ka isa ka ce dole ne abin da kake so ba. Ni ma ba isa in ce dole sai kai abin da kake so ba. Duk wanda ya kawo talla ba cewa dole ka saya ba. Kana faɗin quality ɗan takararka, ni ma an faɗi nawa. Amma ba za mu ɗauko tsaro mu sashi a siyasa ba. Ni ina magana akan wannan abin da wannan ne aka ce wannan da bidan yayi, wannan dabbacin da ya mana sanadin siyasa, dan kanin uban shi yana takara ne a jam'iyyar Accord. Saboda haka shi kuma Tinubu yana APC. Saboda haka ya zo wannan abin saboda su samu sympathy ko su samu ƙuri'a ko su samu mabiya. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu gyara tunaninmu gaba ɗayan mu. Hatta ma 'yan siyasan mu daina wannan abin, mu daina irin wannan abin na mai aikatawa na siyasantar da tsaro. Yanzu mun haɗa ƙungiya muka tafi majalisa. Wannan ƙungiyar mun haɗa ta akan abu biyu ne. Yawanci mabiyanmu suna cewa ba ma yin magana a harkar tsaro, ba ma yin magana akan abin da ƙasa ke ciki. Ya za ka zo kai magana akan abin da baka sani ba? Dole sai ka nemi sanayya. Muka taho majalisa, muka zo muka ce muna son ganin Abban Bichi. Abba Bichi ya zo ya ce zai zauna da mu, ya ba mu ɗakin baƙi muka zauna. Wasu ma cewa kewa a cikin majalisa ne. Muka zauna a ɗakin baƙi, muka ce abubuwan da muke so ka gaya mana, me ake ciki a ɓangaren kaza, a ɓangaren kaza, musamman da ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren hanyoyi a ayyukan more rayuwa a ɓangaren arewa. Mu wannan za ka gaya mana, saboda mabiyan mu suna tambayar mu ko mun kasa ba su amsa. Akan wannan gaban muka je gurin Abba Bichi. Abba Bichi ce to zai gaya mana abin nan in za a yi, in aka ce in za a kwana ba zai gama ba, amma nan zai gaya mana kaɗan a ciki. Ya gaya mana kaɗan daga ciki. Akwai aikin da ake a Sokoto, akwai wanda ake a Yola, akwai wanda ake a Jigawa. Ya gaya mana inda ake ayyuka, akwai titin kaza duka. Ya ce gasu gasu gasu, waɗannan guarantee ne, yanzu ma in mun tashi mu je mu gani.